Masu bincike a Jami'ar Cape Town suna gudanar da wani bincike da ya ƙunshi ƙasashe da dama a kan ƙalubalen da al'ummar ƙasar da ke da tsofaffi da yawa ke fuskanta, da kuma tsarin ƙalubalen da masu ba da kulawar lafiya suke fuskanta, da sauye-sauyen da ya kamata a yi a hukumance a tsarin ba da kulawar don ƙara taimakawa masu ɗaukar ɗawainiyar.
A Jami'ar Cape Town, masu bincike suna gudanar da nazarin ƙasashe da dama domin fahimtar buƙatun tsofaffin mutane da tsarin kulawa da ke akwai a kudancin Afirka. Ana gudanar da binciken ne a ƙasashe huɗu: Malawi, Botswana, Namibia da Afirka ta Kudu. Farfesa Elena Moore ita ce ke jagorantar binciken.
So we need to think about how we care for older across the world.
Ya kamata mu yi tunani game da yadda za mu kula da tsofaffi a faɗin duniya.
Different societies are aging, some age rapidly, some are already have high proportions of the population who are older.
Al'ummomi daban-daban suna tsufa, wasu suna tsufa da sauri, wasu ƙasashen tuni suna da adadi mafi yawa na mutanen da suka tsufa, kuma a cikin al'ummomi daban-daban, buƙatu sun bambanta, buƙatun kula da tsofaffi sun bambanta.
And in different societies, the needs are different. The care needs of the older population are different.
Masana sun bayyana cewa yayin da yawan al'ummar duniya ke tsufa, ana buƙatar samun tsarin kulawa mai inganci cikin gaggawa. Farfesa Moore ta jaddada cewa ba batun kiwon lafiya ba ne kawai, har ma da samar da ababen more rayuwa da za su iya tallafawa tsofaffi.
Is the health system set up so that it attends to geriatric needs?
Shin an kafa tsarin kiwon lafiya ne don ya dace da ɗaukacin buƙatu, ba wai kawai buƙatun kiwon lafiya ba?
Not just health needs, though. We have to think beyond that. We also think of care needs.
Kodayake, dole ne mu yi tunani fiye da haka, muna kuma tunanin buƙatun kulawa.
Yayin da wasu ƙasashe suka riga suka samar da ingantaccen tsarin kiwon lafiya da na kula da jin daɗin jama'a kamar al'ummomin waɗanda suka yi murabus da ayyukan jin daɗi da suka dace da masu shekaru domin gudanar da buƙatun tsofaffin mutane, yawancin ƙasashen Afirka har yanzu suna faman shiga cikin tsara. A yawancin al'ummomi, nauyin kulawa da tsofaffi ya rataya a kan 'yan uwa, musamman mata. Wannan ya haifar da gagarumin ƙalubale.
Women are the predominant carers.
Mata su ne mafiya yawan masu ba da kulawa, haka lamarin yake ga yara, haka kuma yake ga masu fama da nakasa, haka kuma abin yake ga tsofaffi, kuma a mafi yawan lokuta zai kasance daga cikin 'yan uwa, ba wai kawai mata ne kaɗai ba.
That's the same for children, it's the same for people maybe living with disability, and it's the same for older persons. And most of the time that's a family member, it's not just women. So women are caregiving in both paid capacities, but also unpaid capacities. And they're quite different.
Don haka, mata suna ba da kulawa ta hanyar biyan su kuɗi, haka kuma ma ko da ba a biya su kuɗi ba, amma kuma akwai bambanci sosai.
Binciken ya nuna rashin daidaito a kason ba da kulawa, musamman tsakanin iyalai masu ƙaramin ƙarfi.
And that's not always fair because we know that load is unevenly distributed.
Nauyin yakan faɗo da rashin daidaito ga iyalai masu ƙaramin ƙarfi.
To families who have less means, they may not be able to pay for care.
Yawancin iyalai a Kudancin Afirka ba su iya samun kulawar ƙwararru.
Most families across the region can't pay for So we got to think about what we do to distribute that work a bit more evenly, and also recognizing the work that is done, particularly by family members.
Don haka, muna buƙatar mu sake tunani a kan yadda za mu rarraba ayyukan ba da kulawa daidai gwargwado, tare da sanin muhimmiyar rawar da masu ba da kulawa na iyalai ke takawa wajen tallafawa tsofaffi.
Gabaki ɗaya, wannan binciken yana da manufar yin kira ga samun sauye-sauyen manufofi masu ma'ana waɗanda za su haɓaka tallafi ga masu kula da tsofaffi a cikin dangi a duk faɗin Afirka ta Kudu. Daga cikin wasu abubuwa, yana kira ga samar da tsare-tsare da manufofi na kare tsofaffi daga cin zarafi da kuma samar da ingantattun ayyukan ba da kulawa na dogon lokaci.